Zo a wannan wuri ne a madadin mai girma sakataren gwamnatin wannan jiha, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, wanda bai samu damar halartar wannan taro ba saboda ya yi tafiya a wajen wani aiki da an ka tura shi a waje, a wajen ƙasar nan. Kamar yadda muka sani, ita wannan rana ta World AIDS Day ana yin ta a kowace shekara ranar 1 ga watan Disamba na wannan shekara din. Kuma jihar Zamfara, kamar sauran jihohi na Najeriya da kuma sauran ma sassan duniya baki ɗaya, ita ma ta shiga cikin gungun ƙasashe da jihohi da sauransu da suke raya wannan rana ta hanyar gabatar da tarurruka da lakcoci da sauran dai ayyuka domin a ƙara fahimtar da al'umma akan ita wannan cuta, wadda a tsawon shekaru 40 da sun kauce ta yi sanadiyar rasuwar rasa rayuka na mutane da dama. Jihar Zamfara, kamar sauran jihohi, tana iyakacin ƙoƙarinta, musamman ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, wajen ba da dukkanin haɗin kan da ake so a bayar ga ƙungiyoyin da suke tallafawa wajen yaƙi da wannan cuta, musamman a ƙungiyoyin da muke da su a nan cikin jihar Zamfara. Kuma jihar Zamfara ba za ta yi ƙasa da gwiwa ba wajen ci gaba da wannan fafutuka. Sannan kuma yana da muhimmanci mu ambaci cewa wannan cuta yawan wato ƙididdiga ta nuna cewa akwai kasa da kashi 1 ma, wato ɗigo 0.4, wannan bai kai ma ko kashi 1 ba cikin al'ummar jihar Zamfara da suke ɗauke da wannan cutar. So wannan ya nuna cewa lallai kamfen ɗin da ake ta yi tsawon shekaru domin a ga cewa an faɗakar da al'umma domin rage yaɗuwar wannan cuta, abun ana samun nasara. Idan mun ka kiyasta cewa al'ummar jihar Zamfara su miliyan 5 ne, to muna iya cewa akalla akwai mutum 20,000 da suke ɗauke da wannan cuta a cikin jihar Zamfara. Da sannan kuma ƙoƙarin da ake domin samar da magunguna na antiretroviral drugs da ake ba masu wannan cuta ɗin, akalla yanzu akwai mutum 11,172 wanda suke ɗauke da wannan cuta, wanda kuma suke samun wannan tallafin magani wanda ake ba su a duk lokacin da ya kamata a ce an ba su. So a taƙaice dai, an shirya wannan taro domin a ƙara a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da aka tsara domin a ƙara faɗakar da al'umma akan wannan cuta. Ɗazun an yi rally wanda an ka dangana har zuwa gidan sarki da sauran wurare. Kuma bayan wannan abu da ake yi a yau, gobe da jibi har zuwa ma dai ran Monday, akwai other activities, akwai waɗansu abubuwan za a ci gaba da yi, akwai lecture, akwai wasan ƙwallo, akwai kuma gwaji da za a yi da sauransu. So a taƙaice dai wannan shine abin da wannan sako ya ƙunsa. Wassalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.